Kafin mu ci gaba, kasancewar wani babban uzuri da mai girma minista na budget kuma national planning, His Excellency Senator Abubakar Atiku Bagudu CON, to za mu kira shi domin ya yi maraba da baki da wato da jawabi da zai gabatar mana saboda uzurin da yake da shi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya maka jagora. Falyatafaddal mashkura. Ranka ya daɗe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، babanmu shugaban majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullahu ta'ala, wakilin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Dr. Umar Modibbo Ɗanburan ɗin Gombe, wakilin Deputy President of the Senate kuma CEO na Northwest Development Commission, Professor Abdullahi Shehu Mahadi, Minista na Budget and National Planning da ke tare da mu ya fita, manya-manyan malamai, Fadilatu Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da sauran malamanmu na ƙasa da kuma jihohi da dama, wakilan gwamnoni da suke wannan tare da mu da dama, an kira sunayensu kamar na Borno, na Gombe, na Nasarawa, na Zamfara da makamantansu, alarammomi da ke wannan wuri mai albarka, sauran ma'aikata na gwamnati da 'yan kasuwa da ke wannan wuri mai albarka, 'yan uwana almajirai da ke wannan wuri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446. Muna da ƙasa da kwanaki 20 zuwa ga wata mai albarka na Ramadan. Muna addu'a da Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Dukkan alkhairi da ke cikin watan Ramadan, Allah ya mana baiwa na gamuwa da shi. Dukkan jarrabawa mara daɗi, Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Ina mai farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu haɗuwa a wannan birnin tarayya na Abuja don shaida launching na education da aka saba gabatarwa dukkan shekara ƙarƙashin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullahu ta'ala, wanda an ɗauki shekaru da dama akan gayyace mu wasu lokuta da dama mu zo mu shaida wannan launching ɗin. Ina mai godiya da aka ƙara gayyata na kuma aka ba da daman zama guest speaker Wato babban bako mai jawabi a wannan taro mai albarka. Babu karramawa da ya kai a karrama ka a taro na ilimi, kuma ilimi wanda yake ya hada ilimin addini da ilimi na zamani. Abin da ya ban sha'awa, sanarwa da sakatare ya a nan wurin a yanzu, idan dai na kiyaye jimillan makarantu da ake da su ƙarƙashin wannan jama'a mai albarka, ya ce akwai makarantu sun kai 6,404, kuma ya ce akwai jimillar ɗalibai sun kai 7,722,699. To alhamdulillah, Allah ya bani muwafaka. Wannan adadin ɗalibai da ya kira na cewa akwai ɗalibai 7,722,699, yana faɗa na tuna cewa a ƙasashe a duniya akwai sama da ƙasa 50 wanda population ɗinta gaba ɗaya ma bai kai wannan ba. Akwai ƙasa sama da 50 a Afirka. In ka ɗauki Gabon, ba ta kai haka ba, population ɗin bai kai miliyan 7 ba. In ka ɗauki Gambia, bai kai miliyan 7 ba. In ka ɗauki Botswana, bai kai ba. In ka ɗauki Mauritania, bai kai ba. In ka ɗauki Mauritius, bai kai ba. In ka ɗauki Juzurul Kamar, Comoros, bai kai ba. In ka je Europe, ka ɗauki irin Bosnia Herzegovina, bai kai ba. In ka ɗauki irin Croatia, bai kai ba. Akalla a Europe akwai ƙasa 11 ba su kai miliyan 7 ba kowace ƙasa. A Afirka akwai akalla ƙasa 12 ba su kai haka yawa ba. In ka je America, ƙananan ƙasashen da suke da su, akwai ƙasa akalla guda 11 ba su kai haka yawa ba. In ka zo Asia, ƙasar Qatar ba ta kai haka yawa ba. Oman ba ta kai miliyan 7 ba. Kuwait ba ta kai miliyan 7 ba. So akalla akwai sama da ƙasashe 50 a duniya, dukkan population ɗinsu, namiji da mace, babba da yaro, na birni da na ƙauye, ba su ma kai miliyan 7 ɗin ba. Wannan ke bayyana mana ashe ba ƙaramin gudumawa wannan jama'a mai albarka take bayarwa ba. Kuma na ƙara bayani da cewa makarantun da ake da su ba iya na addini ne kaɗai ba, ilimin addini da ilimin zamani ko ilimin sana'a, don dukkanin ilimin addini da na zamanin duka ilimi ne daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam da ya tsaya ya faɗi farkon ayar wa idh qala rabbuka lil mala'ikati ta Bakara, aya ta 30. Muka ɗauki 31, wa allama Adama al asma'a kullaha. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa da ya ce dukkan wani ilimi da yake beneficial, mai amfani a duniya, daga cikin wannan ilimin da Allah ya ilmantar da Annabi Adamu ne. Ko ilimin engineering ne, ko computer science ne, ko menene, yana daga cikin wannan ilimi da Allah ya ilmantar da babanmu Annabi Adam. Babu wani taro da yake da muhimmanci kamar taro na harkan ilimi, saboda masana suna cewa education is the most powerful ingredient for transforming the world. Babu abin da ke gyara duniya ta ci gaba sai ilimi. In ba taron ilimi ko na addini ba, babu dama ka tara jama'a mai adadin yawan nan a zauna lafiya. Ka ga nutsuwa ma sai taron addini ne ake samun nutsuwa. In ba na addini ba, da a nan an yi fada kamar sau 10 daga fara zuwa yanzu. Ana zauna kawai wani sai zabga wani mari, sai ka ga can ya rikice, can ya rikice. Amma taron addini, kowa ya zauna ya nutsu, ya ɗauki seat ɗinsa ya zauna, ba wanda ya zagi wani, ba wanda ke faɗa da wani. Kuma dalilin addini da ilimin, baka taɓa ganin wani ba, yana ganin ka zai murmushi ya maka sallama, kai ma ka yi murmushi ka masa sallama. Shi yasa idan muka duba Qur'ani, Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa ilimi muhimmanci. Malamai na adadi na Qur'ani suka ce kalma ta al'ilm da ke da ainun da lamun da mimun, idan ka ɗauke ta asalinta kuma da mushtaqatuha, wato kalmomin da aka yi deriving daga gare ta, sun maimaitu a Ƙur'ani sau 857. 857. A kan mu yi studying duniya da muke cikinta, universe, abin da ya shafi ko halittun ɗan adam, ko dabbobin da ke ciki, ko halittan sama ko ƙasa, ko engineering ko medicine, akwai, in mun duba Al-Islam wal Ilmul Maddi, akwai aya akalla 750 Da Allah ke umurtar mu musan duniyar da muke ciki da ake muke rayuwa a cikinta. So sanin duniya shine hakikanin sanin ilimin zamani. Sanin Allah shine hakikanin ilimin addini. Shine mu san Allah mu bauta masa. Ilimin duniya kuma mu san duniya don kada mu zama daƙiƙai a cikin duniya ɗin. Kuma idan ka duba ayoyi daga cikin misalan wanda Allah ya kira ilimi, misali wa qul rabbi zidni ilma. Annabi da kansa fa yake roƙon Allah ya masa ƙarin ilimi, wanda wahayi ake masa, amma bai ce ya ƙoshi da ilimi ba. Aya ta 114 a Taha, ƙarshen ayar. Yana daga cikin abun mamaki da ya shafi ilimi, Allah ta'ala yake tambayar mu, shin jahili da wanda ya sani ɗaya suke? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Ba fa addini ba, ko asibiti ka je, ai in ka ga likita da mai sharan wajen, ka san ba ɗaya ba ne. Ba za ka je asibiti ba lafiya ba, mai shara ya tare kai ce zai duba ka, ka yadda, don ka san bai da ilimin abu. Kuma ko da wanda ka samu administrator ne a asibiti, ba ka yadda ya maka aikin likita sai likitan da kansa. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wani sura wannan? Zumar, aya ta nawa? Aya ta 9. Allah ya maka albarka. Wannan shi ma ƙarin misali ne. So akwai ayoyi da dama ɗaukaka daraja Allah yana mana a Ƙur'ani dalilin ilmi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wani sura? Mujadala, aya ta nawa? Ɓangaren aya ta 11. Kana kusa da wurin, Allah ya maka albarka. So ala ayi halin, ilimi na addini da ilimi na rayuwa, babu abin da ke ɗaukaka ɗan adam irinsa. Kowane abu a bayan ilimi ne a rayuwa. Gaba na biyu da ke da muhimmanci akan ilimi na zamani da na faɗa, na san wasu makarantu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Gombe, akwai Jibwis Science Secondary School. Makaranta ce da ta samar da matasa masu matuƙar ƙoƙari. Wasunsu lokacin da nake karantarwa a Jami'a ta Bauchi na karantar da su. Akwai wanda daga sakandare suke sun zo jami'a ATBU. A wancan lokacin kusan tafi kowace jami'a wahala a arewacin Najeriya, amma akwai 'yan JIBWIS sun zo sun kammala da first class a makarantar. Ko satin da ya gabata akwai ɗalibi da ya zo da first class degree a chemical engineering ta hannun Fadilatu Sheikh Hamza Adamu daga Gombe. First class yake da shi, takardunsa satin da ya gabata suka zo gaba gare ni. Wannan yake bayyana wayewa ya kai matakin da ba mu takaita a makarantunmu na addini karantar da almajirai kadai addini ba, a'a, hatta rayuwar duniya ana koya musu. Addini mu san Allah, rayuwar duniya mu rayu a cikin duniya a cikin rayuwa mai nagarta, kuma bisa ga tsarin da addini ya karantar da mu. Da wannan nake aiki da wannan dama na tunatar da waɗanda suke da madafu na iko a state da federal level cewa iya da matukar muhimmanci mu riƙa ɗaukan makarantun addini, musamman religious schools, cewa ba kishiyoyin makarantun gwamnati ba ne, a'a, abokane ne na makarantun gwamnati. Sannan makarantun addini ba sun zo su rusa na gwamnati ba ne, a'a, sun zo su taimaka wa gwamnatoci akan haƙƙin da ke kansu ne na al'umma. Wannan ya sa ya dace zama a tsari na taimako da ake yi wa makarantu na boko, kamar ƙarƙashin Universal Basic Education Commission, ƙarƙashin TETFund, ƙarƙashin North East Development Commission, North West Development Commission da makamantansu, ya zama akwai tsari na taimakawa makarantu da suke na addini, musamman formal schools, wanda abin da ake karantarwa a na zamani akwai karantar da chemistry, physics, biology, economics, amma a nan makarantun addini ana karantar da su. Baya ga haka, ana kyautata mu'amala da tarbiyyar 'ya'yanmu, har ya zama gudumawar da makarantun addini ke bayarwa a lokuta da dama sun fi gudumawar da makarantunmu na boko tsantsa ƙarƙashin gwamnati ke bayarwa. A can yaro zai je shi a lalata masa tarbiyya in ba a yi sa'a ba, amma a nan kuma ana kula da tarbiyyarsa. Ba kawai duniya ake koya masa ba, alakarsa da Allah ma a kyautata masa. Babu dare babu rana ana ƙoƙari akan haka. Yaro zai zama mai ladabi, mai riƙon amana, mai adalci, mai girmama na gaba, mai kunya, mai tausayi, mai nagarta da biyayya zuwa ga iyayensa.
Amma in aka je makarantun boko, in ba a yi sa aka samu malami mai tarbiyya ba, to a wasu wuraren ma lalata matasa ake yi. Shi yasa ƙasashen da ake so a ci gaba, duk tsari na gwamnati akan ɗauki wasu private schools, musamman wanda suke special purpose schools, a riƙa taimaka musu. Yanzu kamar a Qatar, doka ta ba da dama ɗan ƙasa zai iya ɗaukan ɗansa ya kai private school ya yi karatu ta addini, amma hukuma in bai da halin biya, hukuma na biya mar kuɗin makaranta. Ita hukuma za ta biya kuɗi wa 'yan jiha ko 'yan ƙasa su yi karatu a private school. Saboda me? Ko saboda nagartansu ko wani ƙoƙari da suka yi, sai a ce an ba ku zaɓi a jiha, ku zaɓi makarantar da kuke so ko a ƙasa. Duk wanda mutum ya zaɓa, ko ta gwamnati ko private, sai a biya masa. Akwai tsari mai kama da haka a India na biya mutum ya je private school. Akwai tsari mai kama da haka a Belgium. Akwai tsari mai kama da haka a the Netherlands. Waɗannan duk misalan ƙasashe ne wanda hukuma da kanta take taimakawa makarantu private schools. Don me? Don suna taimaka mata akan nauyin da aka ɗora mata ne. Don in ba a buɗe ba, dole sai ta yi. So by implication, buɗe makarantun taimakon hukuma ake wajen sauke nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora mata. Neman ilimi a addini wajibi ne. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kamar yadda yake hadisin Ibnu Majah, hadisin 224. Don haka wajibi ne akan kowane mutum. Idan muka duba ilimi na rayuwa na zamani da muke ganin sa kamar ilimin boko, asali a tarihin duniya wanda suka ba da gudumawa fiye da kowanne fa asali musulmai ne. Wannan zai ƙara bambance, bayyana mana cewa asalin ilimin daga wurin Allah ne. In muka ɗauki field da ya shafi geometry da abin da ya shafi algorithm, wanda ya fara bincike a duniya a kai sunansa Muhammad ibn Musa Alkawarizmi. Wannan bincike da ya shekara 1100 da 'yan kai da suka wuce shine foundation na dukkan ilimin computer science a duniya yau. Shine foundation a yau na artificial intelligence, saboda in babu algorithm, artificial intelligence ba zai aiki ba. So the entire foundation na computer science, na programming, na artificial intelligence, wanda ya fara binciken a duniya, wanda ake kiransa the father of computer science, shine Muhammad bin Musa al-Khawarizmi, wanda ya tashi ya yi a ƙasar wajen Tajikistan, Uzbekistan, ya koma Baghdad ya karatu a Darul Hikima. So asalin foundation yanzu duk abin da muke gani na computer science, wanda ya fara assasawa shine Muhammad bin Musa al-Khawarizmi. In muka ɗauki jami'a ta farko a duk duniya, daga masallaci ta fara, masallacin ya yi jami'ar a ƙasar Morocco. Mace ce mai suna Fatimatul Fihiri, ita ta assasa masallaci daga gadon da babanta ya bar mata. Wannan masallacin shi ya samar da jami'ar farko a duk duniya, aqdamu jami'atin fil alam. The oldest university a duniya ita ce University of Qarawin a cikin Fez a Morocco, sama da shekara 1166, kuma jami'a ce ta karatun zamani a yanzu. In muka ɗauki Ibn Khaldun, wanda shi ma mutumin Tunisia ne, wani gari Hammamat kusa da Mediterranean Sea, yana boda da wurin a ƙasar, daga nan ya fito. In ka ɗauki tarihinsa, shi ya fara samar da foundation na economics, shi ya fara na political science, shi ya fara na philosophy. In ka ɗauki Ibn Sina, musulmi ne, shi ya fara building foundation na medical sciences, musamman pharmacology, human physiology da makamantansu. So dukkanin waɗannan musulmai ne. Kuma har ga Allah, abin da muke da shi yau na ci gaba a duniya, ba wai addini ba, a bunƙasa ci gaba a duniya, su suka samar da tushensa. A kansa ne yanzu Western world, Europe da America ke ginawa akan abin da su suka samar. So da haka kenan harka ta haɗa karatun addini da na zamani, dama mu addininmu ne. Kuma mu a ciki ba wai ba taimakonmu aka yi aka bamu ba, a'a, magabatanmu su suka samar da wannan. Gaba na ƙarshe shine magana akan gidauniya. Babu taimako ne kuma rahama ce Allah Ta'ala ya sa a ce mu zo mu taimaki addinin Allah. Ba wai a wannan halin, ba wai addinin muke yi wa alfarma ba, ba Allah muke yi wa alfarma ba, wallahi al'azim kawunan mu muke yi wa alfarma. Don ko da mu ko babu mu, Allah Allah ne. Kuma ko mun taimaki addini ko ba mu yi ba, Allah zai ciyar da addininsa gaba.
Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ta'ala cikin Suratu Muhammad, aya ta ƙarshe ko aya ta 38 kenan, ya ce ga kudan ana kiran ku ciyar dan taimakon addinin Allah, daga cikin ku akwai mai yin rowa. Duk wanda ya rowa ya yi wa kansa ne, Allah mawadaci ne, ku ne talakawa. In kun ƙi yi, Allah zai tafiyar da ku kuma zai kawo wasu jama'ar da ba irin ku ba ne, wanda in ya ce su yi za su yi. Mu samu dama a kira mu a ce mu taimaka wa addinin Allah, har ga Allah mu ne aka yi wa alfarma. Kuma idan Allah ya ba mu aron dukiya, ya ba mu aron kuɗi a jiya, ya ce mu taimaki addinin Allah, mu ɗin Allah ya taimaka idan ya ba mu ikon taimako. Taimako na harka na education, na ilmantarwa, iya daga cikin sadakatun jariya. Sadakatun jariya asali, kamar yadda Imamun Nawawi rahimahullah faɗa a cikin sharha na Sahihu Muslim, mujalladi na 11, shafi na 84 zuwa 85, yana cewa sadakatun jariyatun, wato ongoing charity ko kuma uninterrupted charity, shine wani abin da mutum ke bayarwa a matsayin wakafi, shine endowment. So sadakatun jariya endowment ne. Kuma akwai hadithi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da ke karantar da mu anwa na ongoing charity kaman guda bakwai nau'uka a cikin Ibnu Majah, hadisi 242, da yake cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Na farko ya ce ilman allama wa nashara. Na biyu aw waladan salihan taraka. Na uku ya ce aw mushafan warrasa. Na huɗu ya ce aw masjidan banahu. Na biyar ya ce aw baitan libni sabil bana. Na shida ya ce aw naharan ajra. Na bakwai ya ce aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Duka waɗannan nau'uka ne guda bakwai na sadaqatun jariya. In ka kula, education akalla ya fito a kaman wurare guda uku a ciki. Harka ta ilimi ta fito akalla a wurare uku. Kaga karatun Ƙur'ani yana ciki, gina masallaci yana ciki, gina makaranta yana ciki, gina gida na kaman ɗaliban ilimi ko matafiya yana ciki, samar da ɗa na ƙwarai yana ciki. Duka akwai ɓangaren da ilimi ke shiga ciki, aƙalla kusan guda biyar. Saboda ba a samun ɗa na ƙwarai a matsayin sadakatun jariya idan ɗan nan jahili ne. Tabbas ba a samun ɗa na ƙwarai sai da ilimi, amma jahili bai taɓa zama ɗa na ƙwarai ba. Kuma ba abin da ke sa al'umma ta ci gaba a duniya kamar ilimin addini da ilimin rayuwa. Ilimin addini alaƙar mu da mahalicinmu, ilimin rayuwa don mu sarrafa duniya. Kuma ba abin da ke mai da al'umma baya irin jahilci. Shi yasa ai mu duba waken Sa'adu Zungur da ya sama da shekara 70, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa har wuya, ya sa mana sarƙa hannuwa. Sannan ya ce bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya. In muka taimaki addini, mun taimaki kanmu ne. Allah ya ba mu ikon taimakon addini da iliminmu da dukiyarmu da lafiyarmu da mutuncinmu. Malam, Allah ya ƙara tsawon kwana da lafiya da imani da jagoranci. Magabatanmu da suka assasa karantar da wannan addini, Allah Ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah shi Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi da lacca da faɗakarwa da nusantarwa da duk abin da ya